Buƙatan a ji shi bi saktatin latifa jiddan, da zai ɗan yi shiru kaɗan matuƙa, zai ɗan yi shiru kaɗan matuƙa, shirun da mutum ba zai gane ma an yi kai tsaye ba. Haka ake buƙata wajen kiran sallan, dan a ji wannan ra'un ɗin ta farko ta fito, ta bin ma ta fito. Ita ta biyu da yake dama ta ce a ƙarshe za a ji ta, amma sau da yawa ta farkon da ita ce za a gwama ta da ta biyu, to sau da yawa ba a cika jin ta ba. To ana buƙata a ji wannan ra'un ɗin. Aqta'u sami'il adhan, kuskuren masu sauraren kiran sallah. Mai sauraren kiran sallah wani kuskure kuma shi yake yi? Na ɗaya, adamu ijabatul mu'azzin, shine rashin amsa wa mai kiran sallah, rashin amsa wa mai kiran sallah. Wa min aqta'il musallina adda'i'a ko ash-sha'i'a almuta a fashiya, daga cikin kurakurai na masallata da ya yaɗu wanda kuma bai da kyau, shine adamu ijabatul mu'azzin, shine rashin amsa wan mai kiran sallah, wal ishtigalu anhu, da shagaltuwa da shi, ma'ana mutum ya manta ma kiran sallah ake yi. Wa qad haddana annabi sallallahu alaihi wasallam ala zalika, kuma gashi annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwadaitar da mu akan haka. Faqala, ya ce, idza sami'tumul nidaa, idan kun ji ana kiran sallah, faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhin, ku faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Wasu ila Shekul Islam Ibn Taymiyya an ijabatul mu'adhdhin, kuma an tambayi Shekul Islam Ibn Taymiyya akan amsawan kiran sallah, fa ajaba, ga amsan da ya bare, ya ce, wa amma idza kana kharijus sala, amma idan mai mutum ya kasance a wajen sallah ne, ba sallah yake yi ba, fi qira'atin, ya kasance karatun Alkur'ani yake yi, aw zikirin, ko kuma wani zikiri yake yi, aw du'a, ko kuma wani addu'a, kuma gashi ana kiran sallah, fa innahu yaqta'u zalika, to zai yanke wannan karatun Alkur'ani, ko ya yanke wannan zikiri, ko kuma ya yanke wannan addu'a. Wa yaqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ya maimaita ko ya faɗa kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa. An gane ko? Li'anna muwafaqatul mu'adhdhin, dan dacewa da abin da mai kiran sallah yake yi, ibadatun, ibada ce mu'aqqata, wacce aka sanya ma lokaci, ya futu waqtuha, lokacinta yana wucewa. Ana gane abin da malam ke faɗa a nan? Shi zikiri ko karatun Alkur'ani ko addu'a, kun ga ai wani abu ne da ba wani lokaci aka keɓance kai tsaye takaitacce da zai sa mutum in lokacin ya wuce babu dama ya ba. Amma shi mai kiran sallah, bibiyan abin da yake faɗa lokaci ne da aka sanya takaitacce. Wa hadhihi al-azkaru la tafutu, amma wa'annan zikirori su lokacin su ba zai wuce ba. Wa iza qada al-mawalatu fiha, idan mutum ya yanki zikirin da yake yi li sababi shar'i, dan wani dalili na shari'ar musulunci da shi ya shar'anta, kana ja'izan, to ya halatta. Mislu ma yaqta'ul mawalat fiha bil kalam, kamar yadda mutum zai yanke ta hanyar magana, lima ya taju ilaihi, na abin da yake buƙatuwa zuwa gare shi, min kiɗabi adami, na magana da wani. Za ga mutum idan yana karanta Alkur'ani ko yana yin wani zikiri ko yana addu'a, musamman karatun Alkur'ani ko wani zikiri, kuma ga wani mutum da yake da buƙatan ya gaya mai wata magana, kuma ya ga zai fita, kun ga ai zai tsaye da karatun ya masa magana, ko ya ce ina son ganin ka, ko kaza ko kaza, ko ya tsaye da zikirin ya masa magana. An gane ko? To kun ga idan har saboda buƙata na mutum zai tsaida zikiri ko karatun Alkur'ani ko addu'a ya yi ma wani magana don buƙatansa, to ina kuma Ga wanda wannan shari'a ne ya ɗaura masa cewa in ya ji ana kiran sallah ya maimaita abin da mai kiran sallan yake faɗa. Kun ga nan ne fi cancanta ya yi me? Ya yanki, ya yi, ya gama sai ya dawo ci gaba da abin da yake yi. Wasu malamai suna gani kamar ɗan Fodiyo, Allah masa rahama, da wasu ma suna ganin cewa a'a, kamar shi ɗan Fodiyo ma yana karatun Alkur'ani kuma zai iya amsa mai kiran sallah ko yana zikiri. Shine yana karatun Alkur'ani, idan mai kiran sallah ya faɗa kalma ya gama, to sai ya tsaye da karatun sai ya maimaita, an gane ko? Sai ya ci gaba da karatun. In mai kiran sallah ya gama kalman kuma sai ya tsaya ya maimaita, sannan sai ya ci gaba. Haka yake yi. An gane me nake nufi ko? Har a kammala kiran sallah. To amma dai malamai kamar yadda malai ya kawo a nan sun fi fahimtar cewa abin da ake so shine me? Shine mutum ya haƙura ya bi mai kiran sallan a natse, bayan ya gama to sannan sai ya yi me? Sai ya ci gaba da zikirin da yake, karatun Alkur'ani ko addu'a da yake yi. Mun gane wannan ko? Jayyid. To idan mun gane wannan matsala da kyau ko, bari mu ƙarasa wannan ko, bari mu ƙarasa wannan sai ma tattauna akan wata matsalar kuma. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce, fa iza sami'ahu, idan ka ji shi, wa ma'ana ai al-adhan, mai kiran sallah ko kiran sallah, wa huwa fi qira'atin, mutum na cikin karatu, aw zikir ko zikiri, aw dars ko yana wani darasi, ilimin na wani ilimi, aw na hau zalika ko makamancin haka, qata'ahu, sai ya yanke, wa taba al mu'adhdhin, ya bi wannan mai kiran sallah. Mun ji ko? Fa idza kana hadha qaulul a'imma, idan wannan shine maganar manyan malamai jagorori, fi zikir, game da zikiri, wa qira'atul Qur'an, da kuma karatun Alqur'ani, inda al'adhani, yayin kiran sallah, fa kaifa bima dunahu min qawlin, to ina kuma ga abin da bai kai su ba daga cikin maganganu wanda ba su kai matsayin waɗannan abubuwan ba. An gane maganan ko? Wa takuna al-ijaba bi nafsi siga, kuma yanda ake so mutum ya amsa mai kiran sallan shine daidai abin da mai kiran sallan yake faɗa, illal hayya alatayn, sai hayya alal sala da hayya alal fala. Wa'annan guda biyun su kaɗai ne. Fa yaqulu, sai ce la haula wala quwwata illa billah. Mun gane wannan ko? Wannan shine abin da zai faɗa. Jayyid. To wata matsala da nake so mu tattauna shine shi ma wanda ana samun kuskure a kai. Idan mutum ya shigo masallaci, kafin ya zauna, me ya hukuncinsa? Me ya kamata ya yi? Tahiyatul masjidi. An gane ko? Da maganganun malamai da dama akan wannan. To shikenan, ya shigo masallaci, gashi ana kiran sallah, gashi ya shigo masallaci, zai amsa kiran sallah ne ko kuma zai tafi masjid ne? Wanne zai fara? Zai amsa kiran sallah. In muka fahimci maganar da malamai suka yi a baya, zai amsa kiran sallar dan shi me lokaci gare shi. Idan ya kammala kiran sallar, dama yana tsaye. Babban ma magana a nan shine, to cin ya shigo, zai tsaya ne ko zai zauna tun ana kiran sallah? A tsayawa zai yi. Me yasa zai tsaya ya amsa kiran sallah? Me yasa ba zai zauna ba? Dan Annabi ya hana shi ya zauna har sai ya yi raka'a biyu. Yanzu abubuwa ne guda biyu suka hau kansa, an gane ko? To tun da a ka'idan malamai, daga cikin hanyoyin da suke karɓan hadisai su yi aiki da shi, a ciki akwai wannan, a gwama a ga dalilan suna iya ana yana iya yiwuwa a yi aiki da su, eh, to sai a yi. Shine shikenan ya shigo sai ya tsaya ya dinga bin mai kiran sallah. Idan an gama, to sannan sai ya raka'a biyu sai ya zauna. Ba magana ya ƙare ba? To wannan shine abin da ake buƙata. Na biyu, qauluhum Allahu akbar wal izzatu lillah. Faɗin masu jin kiran sallah, mutum ya ce Allahu akbar kuma sai ya ce wal izzatu lillah. Wannan kuskure ne. Ishtara inda kathirin minan nas, wannan ya shahara a wajen mafi yawan mutane. Wannan ina ga ba mu san da shi a nan ba. Wa kasatul nisa, musamman ma mata. Qaulu Allahu akbar wal izzatu lillah, faɗin cewa Allahu akbar, girma da buwaya yana ga Allah, ba da sama'i takbiratul ula, bayan jin kabbara na farko. A Wannan abu ne wanda ya shahara ake yi. Qala Shuqairi, Imam Shuqairi ya ce wa qawluhum inda sama'i takbiratul takbirul adhan, faɗin su yayin jin kabbaran kiran sallah, Allahu a'azam, cewa Allah shine mafi girma maimakon Allahu akbar, wal izzatu lillah, cewa buwaya da isa yana ga Allah, au Allahu akbar ala kulli man zalamana, ko kuma mutum ya ce Allahu akbar akan dukkan wanda ya zalunce mu, au Allahu akbar ala auladir haram, ko kuma girma tabbata ga Allah a bisa ‘ya'ya na haramun ko kuma ‘ya'ya kangaggu, yana ɗaukan wannan ma'anan. Alharam, haramun da muka sani. Ana cewa ɗakin Ka'aba Masjidul Haram saboda an haramta abubuwa da dama a yi a wajen, an haramta. An gane ko? In mutum yana wannan yanki ya aikata, to ninka masa zunubi za a yi maimakon a bashi guda ɗaya. Malai ce bid'atun, wannan faɗin haka bid'a ne, wa jahalun, kuma jahilci ne. Wa sunna, abin da sunna ya koyar, an taqula kama ya qul mu'azzin, ka faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa. Summa nusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai mai wa annabi salati. Kun gane wannan ko? Wannan shine abin da ake buƙata. Duk wani kalma da zaka faɗa a yayin kiran sallah, ko da Hausa mutum dama dama da Hausa ma, za ga iyayenmu da yake ba larabcin suke iya faɗa kai tsaye ba, sai mutum ya ce Allah mai girma. Aka ce Allahu akbar, sai ce Allah mai girma. An gane ko? To wannan ya maimaita ne, illa fasara ta yi. Na uku, masawul ainaini inda tashahhudi, shafan idanuwa yayin faɗan ashhadu an la ilaha illallah da kuma ashhadu anna muhammadan rasulullah. Idan an kai wajen, akwai masu ainihin tofi a yatsu, sai su ainihin shafa a idanunsu, ko ba a yi? Ana yi. Wannan bidan ta kaza ta zo mana nan. Wani ma akwai wanda kuma in kalman ta zo aka faɗa kalman ma, sai ya sa hannayensa ya yi wani kuri, sai je ya haɗa hannayen a baya kuma sai ya dawo da su ya wani kuri kaman irin wani kariya ba kansa, ko kuma kalman ta bashi wani kariya. Duka waɗannan bidiyoyi ne wanda ba su da makama a addini. Shine malai ce kasatan awamihim, musamman ma amawa, gama garin mutane suke yin wannan. In ka tambaye wani, wai wannan abin da na kana yi meye dalili? Sai ce haka da ana yi. To kuskure ne a addini kai haka kawai dan kaga ana abu kenan. Ko yasa in mutanen mu suka je aikin hajji sai ta kwaba, wani ya ga wani kai balarabe ne, bature ne, ba Indiya ne, China ne, a kawai ya ga farin fata. Shi dan Najeriya ya ga farin, musamman mutanen mu, in ya ga farin fata kawai ya ga balarabe. Da haka duk kwaban da ya yi daidai, balarabe ne fa. Kana magana sai ce maka jikan annabi ne. To kaga wannan kuskure ne a addini. Wani lokaci wani jahilcin da balarabe zai maka, in balaraben ne ma, jahilcin da zai maka ya ninninka na abin da baki ma zai yi. To ji abin da Alkur'ani ya ce ba la arabu ashaddu kufaran wa nifaq. Balaraban ƙauye akwai tafka tafa. Ba ganin wanda ya zo da ƙauye yana zuwa kuma a cikin masallaci kawai koma gefe kawai ka tsula fitsari. Sai da sahabbai suka yi mai ainihin za su yi mai wani mukhalafatu, za a yi mai ribiti, annabi ya hana su. Bayan ya kammala, annabi ya kira shi ya mai nasiha, ya nuna mai ga yadda abin yake. Tare da cewa a zamanin masallaci ba irin namu ba ne a yanzu, yashi ne a ƙasa, dan lokacin ba siminti ba kaza, yashi ne kawai. Sama kuma dama ma'ana ganyen dabino ne da shi aka yi rufi, da hakan aka yi ruwa dole zai jika cikin masallacin. A haka fa sahabbai suke sallah ko an yi ruwa. To kun ga shi bai ɗauka, bai san bambancin wajen da wanda ba nan ba, tun kawai ya ga yashi kawai yana ganin tun ya keɓe zai iya boli a wajen. To mutumin da yake karkara komai yana iya yi. To kun ga ke nuna mana cewa baka zuwa ga mutum na wani abu kawai ka biye masa, a'a, ka tabbatar kana da hujja na wannan abin. Malai ce wa yustahabbu masul ainaini bil ibhamaini kathirun minan nas. Ko ba mu karanta shi ma, ashe na wuce tsakiya. Yace an so A shafi idanuwa guda biyu da ibham. Wanne ne ibham? Wane yatsa ake cema ibham? Babban yatsa. Babban yatsa shi ake cema ibham. Mutum ya shafi idanuwansa, wanda mafi yawan mutane suna yin haka, musamman ma gama garin mutane. Ma'ana su masu yi ma suna cewa an so, ma'ana mustahabi ne ma ka yi haka ɗin. Inda ƙaulul mu'azzin, yayin da ainihin mai kiran sallah ya ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa yastaniduna ila athari marwiya anil Khadir, sai su kafa hujja da wani asar da aka karɓo daga Khidir. Ƙale ce, man ƙala hina yasma'ul mu'adhdhin, duk wanda ya faɗa lokacin da ya ji mai kiran sallah ya kula yana cewa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, marhaban bi habibi wa qurratu aini Muhammad bin Abdullah, summa yaqbalu ibhamaihi, ya ce barka da zuwa ga masoyina da kuma abin sanya daɗin idanuwana, shine Muhammad bin Abdullah. Sannan sai ya sumbaci ibham, babban yatsansa, ya ma babban yatsan kiss, wa yaj'aluhuma ala ainai, sai ya sanya su a idanuwansa, summa ya ummu, sannan ya game su da shafa, walam yarmid abadan. To wannan ba zai ainihin samu ciwon ido ba har abada in yi haka. Kaji fa, babu dalili akan wannan, kawai kirkira ne. Qala Sakawi, Imam Sakawi ya ce fil Maqasidil Hasana, a littafi mai suna Maqasidil Hasana, ba da zikrul athar, bayan ya ambaci hadisi, wala yasuhu fil marfu min kulli hadha shay, ya ce babu wani hadisi marfu'i da ya inganta akan wannan, babu. Dukkan wani hadisin da kaji ya zo da wannan to bai inganta ba, in dai a matsayin daga annabi aka samo to bai inganta ba. Qala Shaukani fi fawaid, fil Fawaid, Imam Shaukani ya ambata a cikin littafinsa Al Fawaid Al Majmu'a, mujalladi na ko shafi na 20, ya ce la yasuhu, bai inganta ba. Qala Shuqairi fi Sunani wal Mubtadi'at, Imam Shuqairi a cikin littafinsa Sunan wal Mubtadi'at, shafi na 41, ce wa taqabilul zufuri ibhamain, sumbantan kumba na babban 'yan yatsu na hannu, wa masahul ainaini, da shafan idanuwa, bihi ma da su, itiqadan, da ƙudurin cewa bi anna fa'iluhu lan yarmid jahalun wa bid'atun, cewa ba zai ciwo ido ba har abada, wannan jahilci ne, wannan bid'a ne, wa kalamul batil, ko magana ma ƙarya ce. Shikenan, babu wani dalili. Sai za a kan wannan kai magana sai a ta rigima da kai fa. Malaman mu so da yawa wayansu na bid'a suna aikata haka, kuma in kai magana sa a ce to kai ka kawo yancan malaman sani ne, ka kai su ilimi ne. Eh, ba sa fahimtar cewa ai ba maganan ka ba ne, kai kana karantawa ne ka faɗa. An gane ko? Kaga ai shi ma malamin da ya rubuta littafin ai ba maganan sa ba ne, maganan wa'ansu malamai wanda suka isa malamai so ke kawowa. Su wa'annan a duniyan ilimi an yarda su malamai ne. An gane ko? To su suke faɗa, shi kawai kawowa ya, mu kuma karanta maki. Na huɗu, sabaqal mu'azzin, mutum ya riga mai kiran sallah. Wa min aqta'ul musallina inda sima'ihim al'adhan, daga cikin kurakuran masu yin sallah wajen sauraron kiran sallah, sabaqahum lil mu'azzinin, shine wuce ko riga mai kiran sallah din, kasatan inda ma ya qulu fi takbir, a takbiratul akira, musamman ma yayin da zai faɗi kabbara ta ƙarshe, Allahu akbar, Allahu akbar. Fa amatun na za ga mafi yawan mutane, illa man rahima rabbi ya qul, sai wanda Allah ya kuɓutar da shi, su kadai zaka ji suna cewa la ilaha illallah iya nan. Amma mafi yawan mutane zaka samu sun wuce. Fa yasbiquna al mu'azzin, sai su wuce mai kiran sallah ma. Wa yukhalifuna qawlu sallallahu alaihi wasallam idza sami'tumul nidaa faqulu, sai su saba da abin da annabi ya faɗa cewa in kun ji mai kiran sallah ku ce. Hadisi na da tsawo, shine alhadis. An gane maganan? Idan an ce sai ka ji ka ce, kenan sai ya gama sai ka faɗa.
Yayi ya gama ka faɗa, ba yana yi kana yi ba. An gane ko? Ko kuma kafin ya yi ma kai ka gama. A sai ya gama sannan kai ma ka maimaita. Wa alaikum salam.
Malam, a wannan gaban za ga akwai wasu ɗalibai da ba sa bari ko da saƙon 2 ne. Masu ci masu sauraro su ansa.
Na'am.
Yana yi faka faka yake faɗa.
Shi yasa malam ya fara maganan a baya cewa ana buƙatar tarsil. Tarsil shine da Alqur'ani Allah ya ce mun cikin Alqur'ani wa ratil Qur'ana tartila. Ay tartila ay tarsila, daki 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 daki. Yace kuma da ka ɗan yi shiru, in mutum ya kira ya faɗa kalmar sai ya ɗan yi shiru, ya faɗa kalmar sai ya ɗan yi shiru. Ɗan wannan shirin shi zai ba mai sauraro dama ya maimaita. Amma ka zo ru kafin an kara ka gama, zaka ba zai yiwu mai sauraron ka ya iya maimaita yadda ya kamata ba. In kana da saurin baki, ba kowa yake da saurin baki ba. Yasa idan aka samu liman mai saurin baki ma, sai kafin ya gama, kafin ka gama Fatiha, shi har ya gama Fatiha da sura. To in mutum yana da saurin baki, to kaga idan hukunci ba kai kaɗai ya shafa ba, to sai ka rage saurin bakinka don waɗanda suke da alaƙa da matsalar su samu daman aiwatar da wannan aikin. An gane ko? Amma idan matsalar bai shafi kowa ba, kai ya shafa, shikenan sai kai saurin bakinka, ba wanda ya hana ka. Amma in dai yana da alaƙa da wani abin da za ka yi, to dole ka rage saurin bakinka don wani ya samu daman aiwatar da abin da shari'a ta ɗaura masa. Allah sa mu dace. فالنبي صلى الله عليه وسلم علق الإجابة والقول بعد السماع. Malai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alakanta amsa kiran sallan bayan an ji. Kun ga sai an ji sannan sai a amsa. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce wa fihi annahu yastahabbu an yaqula sami, kuma a cikin sa cewa an so wanda yake sauraro ya ce kullu kalma ba'da al-faragil mu'adhdhin, kowace kalma bayan mai kiran sallah ya kammala min ha daga faɗin ta, wala yantaziru faraguhu min kullil azan, ba wai zai saurare shi jira shi har sai ya gama kiran sallah ne gaba ɗaya ba. A'a, kowace kalma yana gama ta sai ka faɗa, yana gama ta sai ka faɗa, ba sai kai shiru ba. Ka wani sai ya gane haka, sai kai shiru sai ya gama sallan kiran sallan gaba ɗaya, sai kuma ka da ka fara maimaitawa. A ba haka ake nufi ba. Duk kalma in ya gama sai ka maimaita, duk kalma in ya gama sai ka maimaita. Na biyar, adamu salatu wa zikir ba'dahu, rashin yin salatin annabi da yin zikiri bayansa. Wani ma bai tashi addu'a sai an zo an tada ya kama, sai ya daga hannaye yana addu'a. Haka duk ba wanda ya sa mutum, ba wanda ya sa ka, ba inda aka faɗa kai haka, babu dalili kuma akan haka. Wa yatajahalu kathirun min al-musallin as-sala ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mafi yawan masu sallah sun jahilci yin salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Yin salati wa annabi, in ka ji ayi magana salati, salati Ibrahimiyya ita ake magana. An gane ko? Dukkan wani salati da zaka ji ana magana ita ake magana, in ba salati na shigan masallaci ko wanda yake a taƙaice ba. Akwai salati wanda yake ba mai tsawo ba, an gane? Kuma da ka zamu babu kalmar sayyidina. Idan mutum ya samu a Ibn Qayyim Jawziya ya tattauna akan maganar salati a cikin littafin Jala'ul Afham, ya kama ganganu da yanda nau'ikan salatai suke da dama. An gane ko? Amma abin da mu tattauna, wanda shi ma magana ne mai faɗi, amma a taƙaice, yi wa annabi salati tauƙifi ne ko ba tauƙifi ba ne? An san ma'anar tauƙifi? Ma'anar tauƙif shine abin da ya tsaya ga annabi kaɗai sai abin da ya ce, shine tauƙif. Shin salatin annabi sai abin da annabi ya koyar ne, ko ni ina da dama ƙirƙiro nawa ma annabi tun ina jin larabci, kai ma kai tun kana jin larabci, wani ma tun yana jin larabci, ko a'a sai yanda annabi ya koyar? Sai yanda annabi ya koyar. An gane? Haka mafi yawancin malamai suka tafi akai, ko in ce malamai da dama. Duk da wa'insu malamai sun ce a'a, babu dalili, mutum na iya ƙirƙiran salati yawa annabi. An gane ko? To amma gaskiyar magana, in aka buɗe wannan ƙofa, an buɗe ƙofar me? Ƙofan ɓarna. An buɗe ƙofan ɓarna. Da haka shi yasa hadisin Ka'ab bin Ujra sai da Mun karanta a baya, mun bayani a baya cewa sai da suka sahabbai suka tambaya annabi ya ake mai salati, sannan annabi ya koya musu. Ai larabawa ne su, in an ce salati sun san ma'anar, sun san ya za su yi, yaran su ne. To amma tare da haka suka tambaya annabi, annabi ya ce kuma ga yadda za yi. Annabi ya ce musu a'a, ai ku larabawa ne, kun san me ake nufi da salati, ku je ku yi min. Bai faɗa haka ba, sai annabi ya koya musu lafazan salatin. Kenan ashe inda akwai daman ni da kai da mu da su da kowa ma da kirkiro yawa annabi, da annabi ya ba da wannan daman. An gane ko? Mala ya ce wa zikiru aqibal azan, da kuma zikiri bayan an kammala kiran sallah. Ai akwai zikiri ko? Za mu ji. Wa qad amara nabi sallallahu alaihi wasallam bi zalika fa na Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yake cewa haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yin haka. Hadisi an samu daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce shi ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'tumul mu'adhdhin, idan kun ji mai kiran sallah, faqulu misla ma yaqulu, ku faɗa a kwatankwacin abin da yake faɗa, summa sallu alaihi, sannan ku mun salati, fa innahu man salla alaihi salatan, annabi ya ce yanda al'amari yake, duk wanda ya min salati ƙwaya ɗaya, sallallahu alaihi biha ashara, Allah zai mai guda 10. Babban magana kenan. Wanda yawa annabi salati ɗaya, Allah zai mai 10. To me salatin wanda yawa annabi salati guda ɗaya, Allah zai mai salati guda nawa? Waye isa yawa da kai saka yawa annabi salati ne malam? Duk duniya ba wanda ya sai wa annabi salati, ko akwai? Akwai wanda ya sai wa annabi salati? Ba gane magana ba ko? Ai tambaya a fili yake. Waye ya sai wa annabi salati duk duniya? Akwai wanda ya isa? Ba wanda ya sai wa annabi salati duk duniya, ba wanda ya isa. Shi yasa kai ma idan ka zo me kake cewa? Allahumma salli ala Muhammad. Kai roƙo kake yi, ya Allah ka yi salati wa annabi. Kenan ba kake yi ba, wa kake roƙo ya wa annabi? Allah. Ka zo kana ana ta rigima da kai, kai mai wa annabi salati. Kai suka yi wa annabi salati ne? Kai kana roƙo ne Allah ya wa annabi salati, dan Allah shine ya kai wa annabi salati. To amma mu salatin da aka ce mai wa annabi na roƙon masa, me ya salatin bawa ga annabi? Roƙo ne na rahama da ƙarin matsayi, an gane ko? Amma salatin Allah da zai wa annabi shine kuma kankat, an gane ko? Shi yasa kai ka maimaita kawai, ka maimaita shine abin da ake buƙata. Jayyid. To tun an ce ga lafazin da za a yi wa annabi salati, shin annabi yana yin salati? Tambaya na farko, shin annabi yana yin salati? Kuna ban mamaki wallahi. Na'am? Bai yi. Jayyid. To ga hadisi ya tabbata cewa ba da aka tambayi Aisha me ɗabi'un annabi, ta ce ɗabi'un annabi shine alqur'ani, kuluquhu alqur'an. Ma'ana babu wani aya ko sura da ya saucin alqur'ani face kafin wani ya aikata abin da alqur'anin ya ce ai ko a bari, sai annabi ya fara. Mun yadda da wannan? To kenan ashe da Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladzina amanu me sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ku yi wa annabi me? To shin annabi na cikin masu imani ko bai ciki? Kenan wannan kiran da Allah ya yi akwai annabi a ciki ko baya ciki? Kenan annabi yana salati. Haka ne? Dan shine muminin farko. To idan shi ma yana yin salati, to ya annabi yake wa kansa salati? An gane? Yadda ka ji muna karanta salatin nan, haka shi ma annabi yake yi. Inda ka ji lafazin nan da muke yi yanzu annabi ya koya mana, haka shi ma annabi yake faɗan lafazin salatin, babu wani saɓani akan haka.
An gane? Babu wani sabon lafazi ƙarƙashin haka. Umarni ne, kuma shi annabi mai koyarwa ne, kuma haka Allah ya koyar da lafazin ga annabi, haka zai ke yi, haka kuma ya koyar da al'ummarsa su yi. Na faɗa wannan dan kada wani gobe ya zo ya rikita ma tunani. An gane ko? Na'am. Mala ya ci gaba da cewa thumma sallallahu li alwasila, sannan ku roƙan min alwasila, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku roƙan min alwasila. Alwasila wani aljanna ne, a gidan aljanna ne, shine na hawa 101. Alwasila shine na hawa 101. Duk wani nono ko giya ko ruwa da za a sha a gidan aljanna, ko madara ko zuma, ana supplying ɗin shi ne daga alwasila. Asalin inda yake a can yake, daga can ne ake wayarin ɗin shi kowane waje a gidan aljanna kuma ya samu. An gane ko? Babu aljanna mafi girma da ya kai alwasila, shine hawa na ƙarshe, daga shi kuma babu wani. Shi yasa annabi ya ce to Allah ya alƙawarin a cikin bayinsa mutum ɗaya zai ba wannan aljannan. Alƙawari ne Allah yi, a cikin bayinsa mutum ɗaya zai ba. Annabi ya ce to yana fatan shi ne ya samu wannan wajen. Kun ga annabi ai ya san shi ne, amma saboda shi ne za a ba wannan waje, dalilai sun nuna haka. Amma annabi saboda nuna kankan da kai da kuma nuna maka cewa ko da kana ganin ka kai matsayin kaza, ka daina nuna ka kai matsayin, shine tarbiyya. To da aka ce yana buƙata a roƙa masa. Sannan ƙarƙashin roƙa wa annabi alwasila, mu ma za mu samu mai wani falala da wani matsayi. An gane ko? Wal fadila, da kuma falala. Wa ba'athahu maqaman Mahmud allazi wa'atta. Na tsallake ko? Fa innaha manzilatan fil janna, ya ce dan ita wani masauki ne a gidan aljanna. La tabghi ko tambagi illa li abdin min ibadillah, ba ta dacewa sai ga wani bawa cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana huwa, ina fatan in kasance ni ne. Kun ji ko? Faman sa'ala Allah li, duk wanda ya roƙan min Allah alwasila, ita wannan wasila, halat lahu shafa'ati, cetona ya halatta a gare shi. Kun ji abin da mu samu ko? Kenan idan kai wannan addu'a na bayan an gama kiran sallah, kai wa annabi salati, sannan kai wannan addu'a, to za ka samu me? Za ka samu ceton annabi a gobe kiyama. Ina ga kai baka san me ake nufi da ceton ba ko? Ka je ka tambayi Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Kun san sai da ya shekara 10 ko a gidan annabi, kamar da muka yi bayani a baya. Amma da ya ji bala'in siraɗi da tashin kiyama da abubuwan da ke faruwa, alamunta ma kalli abin da Alkur'ani ya ba mu labari. Yawma taran nasa, yawma tarawnahu, ga menene? A tuna min da ayan mana. Yawma tarawnahu, tuna min da ayan mana, ko ba Allah rama a nan inda Allah Eh, farkon ayan da nake buƙata.
Sukara ko?
Shay'un azim. Yawma taraw, yawma tad'a tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Sai Allah ya ce wa taran nasa sukara wa ma hu bisukara walakin azaballahi. Kenan wannan ba fa tashin kiyama ba ne, alamun ta yadda zai faru a nan duniya. Bala'in shi ne kai ga za a ga mace mai ciki, kada kullu murdi'atin amma arda'at, za a ga mace mai ciki ko da ranar cikin ya shiga zai faɗo ƙasa. Wasu suka ce idan cikin ma ya kai mutum zai faɗo ƙasa, kaga yaron ya tashi a ruga a guje saboda bala'in alƙiyama. Za ga mutane suna tafiya suna maye kamar sun sha giya. Allah ya ce ba giya suka sha ba, azaban Allah ne ya tsanani a ranar. To ina kuma ga filin kiyama? To da ya kalli wannan ababe sai yake roƙo, ya ce wa annabi, idan na zo ranar alkiyama ina dan same ka? Da yana buƙatar mai ceton annabi, ina zai samu annabi? Annabi ce ka zo da ka same ni akan siraɗi. Sai ya wuce. Daga kai, ga mutanen farko, ga na ƙarshe, ga aljanu, ga kaza, ga mala'iku, ga kaza, abin da yawa. Ya kai, to in bai gan shi ba fa ya zai yi? Haka ya dawo ya gaya wa annabi, ya ce za ka same ni a wajen awon ayyukan bayi. Haka dai dinga tambaya, annabi ya gaya mai wajaje guda uku, ya ce ba zai wuce wannan wajen ba. Abin da nake so dai mu gane, Kun ga ashe rana ne da kowa yake buƙatan ceton annabi. To ashe maimaita wannan addu'a bayan kiran sallah, bayan ka maimaita abin da mai kiran sallah ya faɗa, zaka samu wannan me? Zaka samu wannan falala na samun ceton annabi. Allah ya sa mu samu. Wa an Jabir an annabi sallallahu alaihi wasallam qala man qala hina yasma'u nidaa Allahumma rabbi hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadin alwasilata wal fadila wa ba'athahu maqaman mahmudan alladhi wa'adta hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce lokacin da ya ji mai kiran sallah, ma'ana ba an kammala kenan, Allahumma rabba hazi da'awati tamma was salatil qa'ima ati Muhammadin nil wasilata, haka ke karantawa, ati Muhammadin nil wasilata. Me yasa? Ittiqa'u sakinaini. In kuka lura dalon din akwai wasali biyu ko gabansa kuma akwai alif da lam. To yanzu ga wasali biyu fatahataini akan dalun, ga kuma alif da lam, za su karantu? Ba zai karantu ba. An gane? Ba zai karantu ba. To shine sai ka aro nunun, sai ka cire wasali ɗaya akan dalun, sai ka sanya ma nunun ɗinin da ka aro, sai ka sanya mai wasali ƙasa. An gane ko? Da haka yanzu nunin shi zai ɗauri mai alif da lam na gaba. Ati Muhammadin nil wasilata, Muhammadin nil wasilata. An gane ko? Dan sau da yawa suna kuskure wajen karanta wajen. Wal fadilata wa ba'athu maqaman mahmudanil, shi ma haka yake, mahmudanil ladhi wa'atta. Iya nan ake tsayawa. Innaka la tukful mi'ad, hadisin bai inganta ba. Iya nan ake tsayawa. To duk wanda ya faɗa wannan, annabi ya ce ceto na ya halatta a gare shi ranar alkiyama. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce wa fihi istihbabu salati ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da faragihi min al-mutabatil mu'adhdhin. A cikin wannan hadisi akwai mustahabbancin an so yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam bayan kammalawan mai kiran sallah, a bayan kammala mai kiran sallah, kuma kai mai sauraro ka bibiye mai kiran sallah. Wastihbabul su'al wasila lahu, da kuma an so ka roƙa wa annabi wannan wasila din. An gane ko? An so ka roƙa wa annabi. Annabi yayi abubuwan da ko bai nemi ka roƙa mai ba, za ka roƙa mai in dai akwai buƙata, dan duk abin da yayi ne saboda kai. Allah sa mu dace. Na'am. To da yake wannan namba na shida ɗin akwai ɗan tazara, kuma tun mun zo kan gaba, ina ga da mu tsaya a nan namba na 6, shafi na 42 kenan. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah muna muwafaka. A yan uwa, kamar yadda labarin muke samu yau, ilawan sun gani ta kafafen watsa labarai na zamani cewa akwai mufti na Saudiya, babban malami mai ba da fatawa na Saudiya, Allah masa rasuwa yau. Ina ga bayan la'asar ne ma aka yi mai, ko da la'asar aka yi mai jana'iza. Shine wanda ake kira da suna a Sheikh Saleh bin Abdul Aziz bin Muhammad Ali Sheikh. Akwai littafin da muke a yanya kaman gobe kenan Laraba, littafin shi ya wallafa shi, Al-Fiqhul Muyassar, shi ya wallafa littafin. To kun ga inda rayuwa ke ko? Kusan shine minista na abin da ya shafi waƙafi da waɗansu matsaloli a zakka da waƙafi da sauransu. Kusan shi yake kula da wannan ministry ɗin. Kun san duk mutumin da aka ce a ƙasar Saudiya ya zama shine mufti, shine mai babban malami mai ba da fatawa, wanda shi maka rasa a ƙasar nan ake samun matsaloli, to kun san lalle wannan ya kai babban malami, ya cika babban malami. Ba za ka san waye shi ka karanta wannan littafi na Fiqhul Muyassar. Akwai wallafe-wallafe da dama da yi, amma wannan cikin fitaccen littafin da ya wallafa za ka gane cewa malami ne wanda Allah masa hikima kuma masa baiwa wajen karantarwa. Allah ya ji kansa, Allah gafarta mai abubuwan da ya yi a rayuwa. Allah maɗaukakin sarki na ƙwarai ya kai ladan zuwa ga mizaninsa, ababen da ya na kurakurai kuma Allah ya gafarta mu da sauran mamatan mu gaba ɗaya.
Wannan ke nuna mana yadda rayuwa yake. Kun ga yanzu duk waɗannan abubuwan da ya yi, gashi Allah mai rasuwa, mu idan muna raye da duk inda ake karanta littafin za a ci gaba da karanta, kuma yana samun ladan wannan abin da ya yi. Kun ga wannan shine babban abin da ake buƙata mutum ya kalla ya gina. Shi yasa ake maganan waƙafi, wanda mu nan ƙasar ba mu damu ba ma waye ba ko ba mu fahimci waƙafi ba. Sai yan ɗaiɗaiku. Waƙafi kamar sarƙatul jariya ne, ko in ce sarƙatul jariya, ka yi wani abu wanda ɗayan biyu, ko ya zama tsantsan abin amfaninsa yana komawa gare ka ne tsantsa, ba mai cin amfaninsa, ko kuma abu ne wanda za ka samu amfaninsa kuma wani na cin moriyarsa. Misali kamar makabarta, yanzu kamar wannan masallacin, idan wani ne ya yi shi a matsayin waƙafi yake, an gane ko? A zo a yi sallah yana samun lada har sai ran da aka daina sallah a masallacin nan. Kun ga ai da a daɗe ko? Sannan makabarta, kun ga shi makabarta waƙafi ne, tun ba biya ake ba, wasu ƙasashe biya ake, amma nan ba biya ake ba, kawai za a haɗa kuɗi ne a saya, ko wani mutum ya saya ko makamancin haka. To akwai waƙafi da mutum zai iya gina makaranta ko gidan marayu, ko ya gina masaukin baƙi kamar da kusan da ainihin hotel. To wannan wajen shi zai cire hannunsa ya ba wa musulunci, amma zai iya sa ƙa'idan ga abin da za a yi da shi. Misali ce to kuɗin da za a samu na wannan hotel ɗin a ci gaba da kula da maintain ɗin hotel ɗin, sannan kuɗin sauran kuma a dinga biya wa ɗalibai kuɗin makarantansu masu karanta matsala kaza, an gane ku? Zai iya ware ma abin da suke karantawa, in ɓangaren addini ce masu karanta hadisi ko tafsiri ko kaza ko kaza, iya su za a dinga biya musu kuɗin makaranta da wannan kuɗin. Ko masu karanta likitanci a ɓangaren boko kaza kaza kaza, a ce iya su. Ko kuma a'a, wannan waƙafi ne ga iyalai, ma'ana iyalai na ƴan uwana gaba ɗaya, ma'ana duk wanda yake ɗan uwansa danginsa ne, in bai da lafiya to a cikin wannan kuɗin za a cire a je a masa duk abin da yake buƙata na magani, ba ko sisinsa, an gane ko? To duk ana yin waƙafi da kun ga wannan, wasu na cin amfanin abin, sannan shi da ya kafa abin kuma yana samun mai lada na abin da ya yi. To mu ba mu da fahimta ko ba ma san waɗannan abubuwan ba, wanda suna da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Akwai buƙatar ka yi ma kanka irin wannan, an gane ko? Saboda ka yi abin da bayan baka nan za ka same shi, babu abin da ya kai wannan. Amma duk abin da za ka yi wai don kana raye ne, ran da aka ce baka nan, duk abin da ka tara waɗanda ka bari a matsayin 'ya'ya ko magada, ba fa dole ba ne su yi maka abin da kake buƙata ko ka ci moriyansa a gobe kiyama, ba dole ba ne. Mutum na iya mutuwa ya bar bashi ma, a nemi magada su biya bashin su ki yadda, an gane ko? Tare da cewa dama kafin a raba gado sai an bibiye wa ke bin bashi an biya. To kila da wani zai zo ba a san da shi ba, sai bayan an gama rabon a ce to ga wani ya zo kuma ya tabbata lallai yana bin bashi, to wanda za su haɗa kuɗin su biya sai ya zama aiki. To haka duk wa'insan abubuwa, ko a ce to bari a yi ma Alhaji gida kaza ko masallaci kaza don ya dinga samun ladan, ba za su yi ba. Wani ma zai ce a to lokacin da ya kira me yasa bai yi ma kansa ba? Akwai yaran da suke faɗan haka, me yasa bai yi ba? Amma yi. Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Da haka wannan bawa Allah ji kansa, Allah gafarta mai da sauran mamatan mu gaba ɗaya. Abubuwan da muke fama da shi a wannan ƙasa, Allah ka mana sauƙin sa. Alaikum rahmatullah. Na'am.
Wannan za su ce Muhammadan alwasila, wannan ya yi an haɗa su Muhammadan.
Eh, babu laifi, babu laifi. Eh, mutum ya ce Muhammadan kuma ya ce alwasila, babu laifi. Eh, ya kowanne ya bashi haƙƙinsa, amma in dai haɗawa zai yi to wancan ƙa'ida zai yi. Eh, insha Allah. Allah ya taimake mu. Wa alaikum salam.
Wata matsayi, wani waje ne, manzila, masauki ne a aljanna ke. A wannan aljanna Firdaus ne ko kuma?
A sunan aljannan kenan alwasila, kusa da firdausi. Ba firdausi ba ne, shi aljannan na sama da firdausi. Shi yasa ma annabi ya ce za ku roƙi aljanna ku roƙi firdausi. Dan mutum yana firdausi to gashi shi makocin annabi ne, gashi ne ga annabi. Firdausi ita ce hawa na 100, alwasila 101. An gane? Wannan shine. Na'am. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. A yanzu muke samun labarin cewa akwai A ɗan uwa Shakolo da bai da lafiya, muna roƙon Allah ya bashi lafiya, ya kuma sa rashin lafiya ya zama kafara ne, da sauran marasa lafiyar mu gaba ɗaya. Dukanmu da muke zaune na akwai abubuwan da yake damun mu na ɓoye da na zahiri, Allah ya mana maganin sa. Abin da muke tsoro ko fargaba, Allah ya mana maganin sa. Muna tawassuli da wannan karatu ya yaye mana damuwoyin mu. Duk abin da muke buƙata a wajen Allah, wanda wani an sani wani ba a sani ba, Allah ya fi kowa sani, Allah ya magance mana shi. Duk abin da yake kawo mana cikas a rayuwa, Allah ya kawo mana da shi, Allah ya yaye mana shi. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya sanya mana ikilasi da kuma tsoron Allah a cikin zukatanmu. Wannan bala'i da ake fama na 'yan bindiga da wannan sulhu da ake ta fama yi, Allah ya sa sulhun ya zama da gaske, Allah kuma ya sanya albarka a cikinsa. Allah kuma ya sa wannan abin ya zama dalilin magance wannan matsalan gaba ɗaya a arewa. Abubuwan da ake tunani da tinkara a wannan ƙasa na ƙarƙashin gwamnati na abin da ake so a yi nan gaba na ci gaba da musguna wa talakawa, Allah ya fi kowa sani. Allah maɗaukakin sarki muna roƙonsa ya magance mana. Duk wanda yake da hannu na ci gaba da musguna mana, Allah mana maganinsa. Yan uwa, akwai matsalan Dangote wanda ya kamata sha mu dinga sa shi a addu'a. Matsalar Dangote ɗin nan muna ganin kaman wasa, amma mu talakawa mu ake so a cutar ko mu ake cutarwa. Maƙaddara cewa zargin da ake Dangote yana so ne kaman ya mamaye harkan gaba ɗaya, zama shine yake da ikon komai. In haka ne to maje a haka. To amma kuma gaskiyar magana ba haka ba ne. An gane ko? Saboda lokaci ba zan yi dogon bayani ba, amma waɗannan mutane wallahi ba dan Dangote ya buɗe wannan refinery ɗin nasa ba, da yanzu muna sayan mai lita ɗaya 2,000 ko 3,000 wallahi. Kana ga kaman wasa ko? Da muna sayan mai ya kai 2,000 ko 3,000 yau lita ɗaya. Don wannan shine manufansu. Da gas kun ga yadda yake hawa na girki, yadda yake hawa yake hawa. Da ya zo ya buɗe nashi ya karya farashi, dole waɗannan matsiyata suka karya nasu suma. Mai ma suna da a ɗan naira 150, ana ƙara, ana ƙara, ana har dubu da wani abu ya kai. Da ya zo ya rage, dole su ma suka mai karya nasu. Yau har yau da ake magana mai bai kai 1,000 ba, har da yan black market bai kai 1,000 ba, 900 ne. Wanda dafa kusan kullum abin ƙaru kai zai wahala a ce sati ya ƙare ba ƙara kuɗin mai ba, amma sai mu daɗe mun manta ma da ƙarin kuɗin mai. Me ya jawo? Saboda shi ne in mutum ya ƙara ma sai a bar mai kayansa, tun ba shi kaɗai ba ne. To wa'annan mutane suna da manufofi daban-daban. Dalili wannan PENGASSAN da ake magana, PENGASSAN da wata tsiya ce, duk ba su da alaƙa da talaka. Manufansu shine abin da suke samu duk lita ɗaya, duk lita ɗaya a mai ana ba su naira 1. An gane ko? Da haka Dangote ko yana tace mai ne lita miliyan 50 da wani abu ko da tara, lita miliyan 59, lita miliyan 59. In za a ba su naira ɗaya ko da lita ɗaya, miliyan nawa kenan? 59 ɗin a banza, a bagas, a maho. Ba wani abin da suke haka nan kawai a dinga ɗiban wannan kuɗin ana ba su ba dalili. Abin da ya kamata su yi inda gaske ne da suke da su yajin aiki a baya, muna da gidajen mai na gwamnati a ƙasar nan wanda an ci kuɗi, an ci kuɗi, an ci kuɗi, an kasa gyara su. Su ya kamata su yi tsayin daka, su yi zanga-zanga, su yi yajin aiki, su yi waye cewa sai an gyara matatan man? Wa ya kamata su yi? Ba su wane ko magana kun ji suna yi? Dan ba shi ne manufansu ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana.